Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Akwai wannan bidiyon da yake ta yawo na wannan dattijo da Kiristoci suka rubuta Bible da ajami, suka yi kamar Ƙur'ani, suke kuma kiran Musulmi, musamman har ɗan da'awa ma wanda ya san me yake, ya gasgata addinin Musulunci addinin Allah ne. Waɗannan Kiristoci suna yawo suna neman Musulmi su ba su wannan wato Bible da yake da ajami don su yaudare su su shiga Kiristanci, har suna yi musu alƙawarin kuɗaɗe masu yawa, kamar dai yadda suka yi wa Yusuf da na yi magana a kansa. So wannan abu ba fararren abu ba ne, sun jima suna yi. Asali ma shi Bible ba a rubuta shi da harshen da Annabi Isa alaihi salam ya yi magana ba, kuma haɗe-haɗe ne na wasu littattafai na da da kuma rubuce-rubuce na wasu mutane. Misalai za su zo kamar a cikin Tsohon Alƙawari, a cikin littafin Jeremiah Sura 8 aya 8, suka ce, saboda me za ku ce muna da hikima kuma mu ce muna da dokar Allah tare da mu? Domin marubuta sun sa ƙarya a cikin rubuce-rubucensu. Rubutun Bible ɗin fa kenan. Sannan a cikin littafin Luka Sura 1 aya 1, Luka da kansa yake faɗa, littafi ne a cikin Sabon Alƙawari wanda shi Luka suna cewa wai sahabin Annabi Isa ne alaihi salam, ba kuma haka ba ne. A cikin sahabban Annabi Isa babu Luka. Yake cewa saboda shi ma ya samu wasu suna rubutu akan Annabi Isa kamar wasu ministoci da wasu, shine shi ma ya ga yana da kyau ya rubutu. Kaga ba Allah ne ya umarce shi ba, ba kuma direct ba daga wato maganar da Annabi Isa ya ba ko wahayin da Allah ya saukar masa ya rubuta Bible ɗin nan. To wannan fa shine Bible ɗin, amma sun zo suna yaudara, suna rubuta shi ta yadda Musulmi wanda bai karanci Musulunci ba ya san Arabi zai ɗauka cewar Ƙur'ani ne ko ya ɗauka Injila ce ta Annabi Isa. Ba haka abin yake ba. Allah ya faɗa mana cikin Suratul Baƙara Sura ta 2 aya ta 79, Allah yake cewa fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba. Allah ya ce wailun, wato bone ya tabbata ga mutanen da yaktubuna alkitaba bi aidihim, suke rubuta littafi da hannunsu, thumma yaquluna hadha min indillah, sannan su ce wannan daga Allah yake, liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su samu wasu kuɗi ƙanƙani da shi. Don duk kuɗin da za su samu ko duniya za a ba su ƙanƙanin kuɗi ne. Yaushe duniya za ta tashi? Yaushe alƙiyamar su za ta tashi? Za su iya mutuwa kafin ma su ci daɗin wannan kuɗin. To amma suna yin wannan. Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Baƙara shekara 1400 da wani abu da ta wuce. Saboda haka wannan aikin su ne, har yanzu suna wannan aikin. Kuma wani abin dariya ma, a cikin littattafan da suke fassarawa da wasu harsuna kamar harshen Hausa, in ka duba, domin su samu Hausawa su ga kamar cewar wannan harshen ai yayi daidai da al'adunsu. A wasu littattafai a cikin Tsohon Alƙawari kamar littafin Samuel na ɗaya, Samuel na biyu, da suka tashi fassarawa sai suka ce Sama'ila na ɗaya, Sama'ila na biyu, saboda sunayen Hausawa ne Sama'ila, Isma'il ake ɗauka a Hausa sai a ce Sama'ila, sai suka ce Samuel shine Sama'ila. To me ya haɗa Samuel da Isma'ila? Isma'il sunan ɗan Annabi Ibrahim ne alaihi salam, Allah ya ƙara musu aminci gaba ɗaya. To kuma ya za a ce sunan littafin Samuel na ɗaya da na biyu ya zama Sama'ila? A littafin Bible ɗin Hausa da haka yake. Sannan abu na biyu, a cikin littafin James, littafin James yana cikin Sabon Alƙawari, shine na ƙarshe-ƙarshe, ina jin na biyu ko na ukun ƙarshe a ƙarshen littafan da suke cikin Sabon Alƙawari. James ɗin nan sai aka ce wai Yakubu. Me haɗa Yakubu da James? Ai babu magama. Ya aka yi aka fassara wannan sunan? To irin wannan abin suka yi, suka juya sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ba za a gane bisharar zuwan Annabi ba cikin wannan saƙonni na annabawa. A taƙaice dai, wannan dattijo da ya zo ya ji tsoron Allah, bai karɓi kamar yadda Yusuf ya karɓi wannan dukiya ya zama Kirista ba, domin yana tsoron haɗuwarsa da Allah, yana da manufa a rayuwarsa, ba duniyar ya sa a gaba ba. Ya kyauta. Kuma mu gane cewar wannan rubutu, ko da za su kwan dubu suna yin sa, za su kwan dubu suna kwafin abin da suke so su yaudari Musulmi da sunan cewar littafin Allah ne, ko su shiga Kiristanci, ko su ba su wani abin duniya, wannan ba zai taɓuka musu komai ba. Allah ya riga ya alƙawari, addinin Musulunci shine addini har duniya ta tashi, ba wani abu da zai iya wato kankare wannan gaskiya ta Alƙur'ani. Allah yana faɗa mana a cikin Suratul Hijri, Sura ta 15 aya ta 9, Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Haƙiƙa mu muka saukar da ambato, wato Alƙur'ani kenan, kuma mu ne za mu kare shi. To wannan shine a taƙaice, Allah ya sa mu dace.